كشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye, da waɗanda suke mu ta hanyar wannan kafofi na sadarwa, maza da mata, yara da manya, ina muku sallama irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ne, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da irin wannan dama da ya bamu a wannan rana mai albarka, a wannan yammaci mai albarka, daren Juma'a, tare da husako masu albarka tun kan jagororinmu. Muna tare da babban malaminmu, Fadilatu Doktor Ismail, Regional Imam na Ashanti Region. Muna yi masa addu'a da fatar alkhairi. Allah muke roƙo ya kara masa manyanci kuma ya sa albarka cikin rayuwarsa, kuma Allah ya jaye kwanukansa, Allah ya sa ya raka mu nisa. Dattijon arziki ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi da alkhairi. Sauran manya da muke tare da su a wannan wuri mai albarka, ba zan manta da Deputy National Imam Sheikh Muhammad Kamil Muhammad, hafizahullahu wa ra'a. Shi ma muna yi masa addu'a da fatar alkhairi. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa ma rayuwarsa albarka. Waɗanda mutane biyu ina ga suna buƙatar addu'a a wurinmu, kuma suna bin mu bashin addu'a, saboda tafiyar sunna su ne kan tafiya da sauran jagorori a bangarori na wannan kasa mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ahli sunna na Ghana baki ɗaya, Allah ka haɗa hankulanmu, Allah ka kore shi ɗan tsakaninmu, Allah ka ba mu kyakkyawar fahimta. Wanda ya fahimci, to Allah ka tabbatar da shi akan kyakkyawar fahimta. Wanda kuma bai fahimci ba, to Allah muke addu'a ka fahimtar da shi. Abinda nake son na yi magana ko tsokaci da nake son na yi magana a wannan matsayi, kamar yadda Sheikh Abubakar Adam mai gabatarwa ya nuna cewa ina da mintoci guda 40, watakila ma ba zan kai waɗannan mintoci ba, saboda in kai la'akari da nauyi da ke bayanmu. Mu za mu zo mu yi sharen fage ne, akwai maluma da yake za su zo su yi mana karatu. Ba zan wuce minti 20 ba, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda nake so na ja hankalin al'umma zuwa gare shi shine dalilin zuwan ɗan adam a doron kasa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala Babban manufar zuwan ɗan adam a doron ƙasa shine jarabta, don a jarabce shi. Kuma in an jarabce shi, don a ga ƙarfin imaninsa da kuma haƙurinsa da jimirinsa da ɗaukar dukkan abin da ya huskanci na rayuwa ya dora ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine babban manufa. Shi yasa za ka ga jarabta na Allah Subhanahu wa Ta'ala ga bayinsa yana nan daban-daban ne. Wani jarabtan hatsarin mota ne, wani jarabtan nashi talauci ne, wani jarabtan nashi mulki ne, wani jarabtan nashi sauka ne daga mulki, wani jarabtan nashi curuta ne daban-daban, wani jarabtan nashi mace ce, wata mace ma jarabtan nata miji ne, wani ɗan jarabtansa ubansa ne ko uwarsa, wani uban jarabtansa ‘ya'yansa ne maza da mata. Kowa da irin jarabta da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake masa. To amma abin da Allah ke buƙata a nan shine ya ga ƙarfin imaninmu. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana jarabtan kowa, amma wanda Ubangiji ya fi jarabta sosai shine kan da ka ce ka san Allah. To jarabtan naka yana zuwa daban ne. Na farko, ana samun tazara wurin jarabtan. Na biyu kuma, ana samun ƙarfin jarabtan ya zamanto ya dara jarabtan kowa. Ubangiji na yi maka haka ne don ya san ƙarfin imaninka. Ayoyi a cikin Alƙur'ani suna da yawa. Annabawa an jarabce su, manzannai an jarabce su, sahabbai an jarabce su, tabi'ai an jarabce su. Babu wanda bai fuskanci jarabta a rayuwa ba. Dole an jarabce ka, musamman wannan lokaci da muke ciki. Sai ka ga gida guda, uwa ɗaya uba ɗaya, jarabtan Allah ya sauko musu. Sai ka ga wani lokaci markazi ɗaya, jarabtan Allah ya shigo musu. Sai ka ga ƙungiya ɗaya, jarabtan Allah ya sauko musu. In ba an yi nazari, an yi bincike, an yi tunani, an kai hankali nisa ba, kamin wannan jarabta ya yaye muku, to kun tarwatsa tsakaninku, kun faɗi kalamai masu muni tsakaninku, wanda daga baya Iblis zai dinga tunasar da ku waɗannan maganganu. Za ka je ka yi tarayya da wani ne, ka manta da ya faɗi kaza da kaza da kaza a cikin al'amarinka, ya ci mutuncinka, ya ɓace ka, ya yi kaza, ya yi kaza. To kai kuma in ka kalli waɗannan kalamai munana da ya faɗa a cikin zatinka, sai ka ga Iblis na ce maka, ai wannan ba abokin abin nan ba ne. Alhalin fa addinin ku ɗaya, akidar ku ɗaya, mashayan ku ɗaya, shugaban ku ɗaya, komin ku ɗaya. Amma duba Iblis, dama alkawalin da yake, sai ya tabbatar cewa ya kwashi katsowa mai yawa daga cikin wannan al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kai su wutan jahannama. To Allah muke roƙo kar ya sa mu muna cikin riban shaitan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce mana cikin Alƙur'ani: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wallahi lanabluwannakum bi shay'in min al-khawf, sai mun jarabce ku da wani abu na tsoro, rashin kwanciyar hankali, rashin aminci, rashin tsaro da wasu abubuwa makamancin haka. A matakin gidanka babu aminci, matakin anguwanka babu aminci, matakin garinka babu aminci, matakin ƙasa babu aminci. Yanzu ka duba kamar yankin Nigeria, Mali, Niger, wallahi suna cikin rayuwa ne, suna cikin hali na ɗarɗar, hali na komi zai iya faru. Mutum in ya fita nan zuwa bakin titi yana cikin tsoro da fargaba, komi zai iya faru. Musamman kamar ƙasa Najeriya, ɓangaren arewacinta babu aminci kwata-kwata.
To Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo tsoro da rashin tsaro da rashin aminci don jarabta ne. Wannan jarabta da ya kama waɗannan ƙasashe, Allah kawai ya san wani lokaci ne zai kai su. Allah ya ce min al-khawfi wal ju' da kuma yunwa, wa naqsin min al-amwal, da kuma tawaya ta fuskar dukiya. Kowa ya wayi gari ya ce ba ize ba ne. Mai kuɗi ma in ka zo neman kwandala a wurinsa sai ce ba ize ba ne. Talaka ma wannan gaba ɗaya ke. Kaga mutum ya fito ya yi ciniki kasuwa, in ka tambaye shi maimakon ya ce alhamdulillah ya ce ba ize ba ne. Wannan ba shi muke faɗa ba. Mun taɓa tunanin cewa wannan jarabta da muke ciki daga Allah ne, balle mu koma ga Allah. Duk halin da ka tsinci kanka ciki, in hali na wadata ne da kwanciyar hankali da aminci da lafiya, ka ce alhamdulillah. In kuma hali ne na kakanikai, abin da ya fi dacewa ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wannan shine aqidar musulmi, musamman balle kai ahli sunnati wal jama'a. Kai ya kamata ka karantar da mutane aqidarka a aikace, a mu'amalance, don a fahimci. Ba lalle ba ne sai an zo class an riƙa biro ana karantar da kai aqidar. A'a, sai sa kullum muke magana tafiyar sunna a ba karantarwa muhimmanci sama da yawon wa'azi. Wallahi ni wannan magana ina faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba. Da'awa kwamiti a matakin ƙasa da matakin rijin a ba da karantarwa na littattafai da matuƙar muhimmanci. Me yasa na faɗi haka? Saboda da karantarwa ake cin gari. Yanzu wannan masallaci ya sunanta? Darussalam. A ce cikin sati ana da darasin littattafai daban-daban su uku a cikin wannan masallaci. Wallahi automatically duk wanda loudspeaker ke kai masa yana ɗaukan tarbiyya, yana ɗaukan karatu, amma ba ku sani ba. Wallahi ba ku sani ba. Ba kwa tashi tsanin wannan abin nan sai lokacin da wani abu ya faru. Da ba abin da ya faru daga Nima da Mamobi. Don Allah, inda karantarwa ya shige su, sun ilmantu, sun karantu, mutum ya sa wuka bainar jama'a zai yanka wuyan ɗan uwansa kuma da sunan musulmai. Da'awa, a je a yi wa'azi nan, a yi wa'azi nan, a je unguwa nan, yana da kyau. Amma a garinmu mun fi shekara 40 ana irin wannan wa'azi, amma har wa yau da sauran rina a kaba. Wasu ma sun fahimci sunna ta hanyar wa'azi, amma su karan kansu in za ka zo ka tambaye shi matsaloli, wani lokaci ma sai ga matsaloli kaɗan wanda bai taka ƙara ya karya ba ya kubce masa. Amma in an sa ahadari bayan sallan magruba, bayan sallan isha ko bayan sallan la'asar ana karantar da al'umma, sai kaga daga wurin mai shin na fahimtar kabli da me da ba'di da wasu abubuwa. Shekara ɗaya an karantar da al'umma littattafai guda uku, shekara 2 littattafai biyar, shekara kaza a unguwa ɗaya. Wallahi sai kaga unguwan ta juye gaba ɗaya. Wani ma a nisa ne, ɗan ɗarika ne, ba ɗan sunna ba ne, amma ya kwankwaɗi gidauniyan sunna ta hanyar karantar da littattafan ahalus sunna. Sai sa wannan shawara ne, mu yi ƙoƙari mu riƙe irin wannan, mu bar karatuttuka a masallatayya ya zamanto shine ƙashin bayan tafiyan wannan yunkuri mai albarka, tafiya na jagorancin ahlus sunnati wal jama'a a ƙasar Ghana baki ɗaya, saboda da shi ake cin gari, da shi manzon Allah ya gama da mutanen Madina, har ya aika ɗalibarsa sahabbai a wurare daban-daban, kamin su ankara sun ci gari. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da zai sa duk lokacin da in jarabta ya zo ma mutum, sai ka ga yana da abin da zai magance wannan jarabta da shi. Amma in ba da irin wannan ba, to akwai matsala kuma da sauran rina a kaba. Saboda yau abin da nake maganar ga, Can you imagine a ce maka hatta cikin tafiyar ahli sunna akwai waɗanda yake suna zuwa wurin boka, suna zuwa wurin tsafi? Da an yi magana kaga wani ɗan sunna ya ce na boka biya, musulmi na boka biya, kai wannan mutuwan gaba na Allah ba ne. A zai a yi bincike, wurin wa za a je a bincike? Kamar yadda ke malam ya gabatar da wa'azi a kansa da yaren Asanti. Wurin wa za a je a yi bincike? Kaga a nan za a tashi daga tauhidi zuwa ina? Zuwa shirka, daga matakin musulunci zuwa matakin kafirci. Amma mai shin yana guri kuma yana buga ƙirji cewa shi ɗan sunna ne. To kaga daga nan akwai matsala. Ya kamata mu karantar da al'umma jarabta yana zuwa ma kowa, balma al'anbiya war rusul ashaddu bala'an min ghairihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma as-salihun, thumma al-amthal fal amthal. Annabawa sun fi kowa jarabta. Kuma ka kalli rayuwar annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin ƙalubale da irin jarabtu da ya huskanci a wurin munafukai, a wurin kafirai, a wurin Yahudawa, a wurin Nasara a cikin tsawon shekara 23. Babu wani mutum da zai huskanci irin wannan jarabta a ce ya fita lafiya in ba a matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ya huskanci jarabta. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Sai mun gwada ku mun gani, mun jarabce ku, mun girgiza imaninku. Kuma wannan ya tabbata ga sahabbai, wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Ka duba kissan Ammar bin Yasir da shi da uwarsa da ubansa, me ya faru? Duba kissan Khabbab ibn al-Arat, me ya faru? Ga kasas daban-daban wanda yake a aikace a rayuwar Annabi Muhammad da sahabbansa. Yasa jarabta yana kan kowa. Akwai wani malami dan sunna ne, kamar yadda muke kyautata masa zato, ya samu stroke. To sai mun ka je mu gaida da shi a cikin wannan ciwo da ya samu. Sai muka yi masa addu'a. Bayan da muka gama addu'a sai ce, Taufik, na yi mamaki kamana Allah ya jarabce ni da wanga. Sai na ce masa, a'udhu billah, subhanallah, ai iri-irinku Allah ke jarabta. Yanzu in Allah bai jarabce ka ba, wa kake son ya jarabce shi? Jahili? A irinku Allah ke jarabta. Malam, ka yi istighfari kawai. Mun ka duba fa a matsayin malami, babban malami, amma ka duba yadda zafin ciwo ya sa inda zai kauce. Wani lokacin mukan iya ba mutane hanzari, wani lokacin zafin ciwo yakan iya fitar da mutum a cikin hayacinsa har ya yi wani maganar da yake bai dace ba. To amma a matsayinmu na musulmai kuma akan wannan aƙida tsaftatacciya na ahli sunnati wal jama'a, muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akanta kuma ya kashe mu akan wannan aƙida. Sai sa jama'a, saƙon da nake so in bayar a dunkule shine jarabta yana cika ma kowa, kuma wanda Allah ke son sa sai ya jarabce shi, kuma wanda Allah ya jarabce shi to Ubangiji ya jarabce ka ne don ya tattali maka abin da yake yafi shi. Malumma suka ce duk wanda Allah ya jarabce shi da musiba to ya sani fa wani mataki ne ke sama da wannan matakin da Allah ya jarabce shi nan don ya samu ɗaukaka, ya samu kuma abin da yake so. Amma idan baka ci jarrabawa a matakin jarraba ba, to dole ma daga wannan sai kasa baka kuma hawa daga sama. Shi yasa jarabta yana zuwa ma kowa. Kuma wani lokacin mutum yana dubar talauci shine jarraba, shine jarabta. Wani lokacin mutum yana dubar cewa rashin lafiya shine jarabta. Wani lokaci mutum na duban cewa matsayi, a saukar da kai a matsayi shine jarabta. A jarabta shine duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala Ya ratsar da shi a cikin rayuwarka wanda zuciyarka bai dace da shi ba, wannan jarabta ne. Kuma jarabta wani lokacin akan iya jarabce ka da mulki, da dukiya, da kuɗi, da lafiya, da abubuwa dai na kawace-kawacen duniya. Abin da ya kamata ka yi shine ka gode ma Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana a cikin hadisi sahihi, ya ce: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatu darra'a sabara fa kana khairan lahu." Manzon Allah ya ce yana matuƙar mamakin al'amarin mu'mini, kuma al'amarin mu'mini gaba ɗaya alkhairi ne. Idan wani murna da farin ciki ya taɓi mumini, sai ga ya ɗauki al'amarinsa duka ya ba Allah, kuma ya yi godiya, ya yi annashuwa, ya sa albarka a cikin wannan abin. Amma idan wata musiba ta taɓe shi, kowane irin nau'uka ne na musiba, sai kaga ya ɗauki al'amarinsa ya ba Allah kuma ya yi haƙuri. Wannan shine mataki na mu'mini wanda hatta manzon Allah yana mamakin irin wannan matsayi. In ka samu, ka samu. Wani lokaci kakan iya ka tashi ma kai da iyalanka, abin da za a ci ma an rasa. To ranan da Allah ke son ya gwada ka kenan ya gani, za ka ce alhamdulillah ko ba za ka ce alhamdulillah ba. Wani lokacin ka tashi tun safiya har yamma ba za ka ji maganar kirki ga mutane dangane ga kai ba. Za ka dinga jin abubuwa ne na damuwa, abubuwa ne na cin mutunci da wasu abubuwa. Kai ma irin taka jarraba kenan. Abin da yake buƙata, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. An zage ka, an tsangwame ka, an ci mutuncinka, an ɓace ka, an faɗi baka a kanka. Wannan duka ɗauke shi a matsayin mataki ne na jarraba. Insha Allah in kai haƙuri, na farko wanda ya ci maka mutunci ba da ka hamsa ba, Allah zai ba shi iko ya zo ya duka ya baka haƙuri kan abin da, ina nufin dukawa, ba ina nufin ya zo ya durkusa gabarka ya baka haƙuri ba, ma'ana ya kawo kansa kasa ya zo yana neman ka, ka yafe masa. Wannan shine. Amma yawan abubuwa da Allah ke jarraba mu da shi, muna ganin a'a, bari mu tashi mu sha mu kanmu fansa. Irin wa'annan abubuwa ba abin da zai jawo mu da shi dai fitina, sai dai bala'i, sai dai abubuwan da yake gobe za mu yi nadama a kansa. Domin duk wanda ya tashi bisa jarraban da Allah ya masa, zai sha wa kansa fansa. Karshe abin da ke cikawa da shi shine nadama. Shi yasa abin da ya cika da mu a wannan anguwa mai albarka na jarabta har mun ka rasa rayuka, wannan haka Allah ya kaddara. Man lam yamutu bisayfi mata bi ghairihi, tanawwa'at al-asbab wal maut wahid. Mutum baka mutu da kansakali a fagen daga na yaki ba, to za ka mutu da wani. Sabubban mutuwa suna da yawa, amma mutuwar ɗaya ne kawai. Mutuwar ɗaya ne kawai, ba biyu ba ne. Amma wani tuntube zai yi, wani kuma a faɗuwa zai yi, wani kuma a kwanciya zai yi ba zai tashi ba, wani kuma sai ya yi dogon ciwo, tsawon ciwo, sannan kuma Ubangiji kuma ya karɓi ran shi. Kowa da irin wani ma yana wurin aikinsa ne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. Wannan haka Allah ya kaddara. Abinda muke fama muke buri, mu yi mutuwa akan imani. Akwai akida tare da mu, ba za mu rasa wannan akida ba. Yanzu abin da ya faru tun shekaran jiya zuwa yau, Allah kawai ya san waɗanda sun karashi aqidarsu cikin irin wannan haditha, domin sun yi batuttuka da yake bai dace ba, in ba don akwai malumma waɗanda suke jagora, malumma ahli sunna ba ne, sun yi ƙoƙarin ɗora mutane akan daidai da natsar da zuciyar mutane da jawo hankulansu a ɗora su akan tauhidi. Wannan abin da ya faru, musamman wanda suka rasa waɗannan 'ya'ya nasu, in ba an sa hankali da jagoranci ba, sai ga mai shin ya zo ya ce, "To mene ma Allah?" Ba kai ma Allah komi ba. Allah ne ya baka ya kuma kwaci hanyar da shi yake ganin ya fi dacewa. Ya hana wani shekara 20 ko kwai bai taba yi ba, ko kwai bai taba yi ba, matan shi ko bari ba ta taba yi ba. Amma kai Ubangiji, haɗuwa da matanka dare ɗaya, sai Allah ya sa ciki ya shiga, har ka samu ɗaya, har ka samu biyu, har ka samu uku. Ubangiji kuma ganin damarsa sai ya karɓi wa'annan 'ya'ya ta hanyar gobara. Wannan babu shakka ba abin da ya kamata mu faɗa shi dai alhamdulillahi ala kulli hal. Domin dukkan wanda musiba ta taɓe shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa akhlifni khairan min, sai dai Ubangiji ya bashi Hakuri da ladan haƙuri, kuma ya bashi kuma abin da ya fi. Wannan shine karantarwa na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina amfani da wannan dama ina ba wanda Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya jarabce su da irin wannan gobara da rashin 'ya'yansu su kara haƙuri, su koma da al'amarinsu zuwa ga Allah. Allah bai ƙwace wani abu a hannunka, sai dai yana buƙatar ka san shi ya karɓa, bayan karɓa kuma zai baka abin da ya fi. Kullum ina buga misali da ni kan irin wannan jarabta. Farkon da zan samu scholarship in je in yi karatu, shi na samu scholarship na Iran. Zan je Iran. Kun san Iran kuma me ya akidansu? Eh, Shi'a. Sai na zo na gwada ma malami na, ya duba ya ce, "Taufik, babu bar ka je, saboda in ka je ka zo mun ta rigima da kai, wayan ga in Shi'a ne." A lokacin ba wayewa sosai a haka, sai na samu damuwa. Da na samu damuwa, sai na je na koro ma malam, Allah ji kanshi. Sai ce, "Me malamin ka ya faɗi?" Ya ce bai yadda. Ya ce, "To ni ma ban yadda." To wannan lokaci ina tare da damuwa ƙwarai. Ina nan sai kuma na samu minha daga Egypt, Jami'atul Qahira. Sai na zo na faɗi ma malam. Sai malam ya ce mini, "Taufik, Kahira na ji almajiran da ke karatu wurin, in dai ba Allah ya maka jagora ba, she ka fito baka da akida. Sai sa ni kuma ban yadda ka je ka zo ko min wata akida daban." Sai na ki zuwa. Na uku kuma sai muka je Accra, Sudan, Jami'atu Muslimi Afirikiya. Suka zo suka yi mana mukabala, mun kai jarrabawa, sakamako ya fito, ina daga cikin wanda za su je karatu. Na zo na koro ma malam. Malam ya ce, "Na ji Sudan akwai yunwa, sai sa ni kuma ban iya ina a turo maka kuɗi, sai sa ka yi haƙuri." Gaskiya wannan mataki na samu damuwa ƙwarai. Can sai malam ya kira wani ya ce, "Taufik, inda nake son ka yi karatu Saudiya, Saudiyan nan kuma Jami'atul Islamiyya wurin nake so, amma insha Allah ka yi karatu a wurin." Shi yasa wani hanin, in ji malam Bahaushe, ce baiwa ne. Da na saurari maganarsa, gidanmu aka biyo mu gida a makaranta. Ina tuna Sheikh Taufik, Sheikh Kamil, Sheikh Sala da wasu maluma suka zo. Larabawan da suka shigo suka ce, "A irin wannan makaranta yana nan a Kumashi, mu a can ba mu san makarantar ba. Wannan dattijo yana zama a ɓoye yana karantar da al'umma. Kai, ba waɗanda suke karantarwa a nan suna da shahadin sanawi." Allah jikan Sheikh Taufik, Allah jikansa rahma. Sai ce akwai almajirai biyu da suka zo wurin mu ma suka yi karatu. Ya ce a kawo mishi shahada. Muka je muka kawo, ni da Sheikh Abdulsamad Ahmed Abdulkarim Gurza, muka je muka kawo. Ya ce mana insha Allah next year mun yi karatu jami'ar Islamiyya. Kuma next year kuma shi gashi nan an ɗauke mu jami'ar Islamiyya. Daga wurin nan Allah ya sa ana ɗaukan ɗalibai, ana ɗaukan ɗalibai, ana zuwa da su. Kaga Iran, Egypt, Sudan, ko ba haka ba ne? Duka da aka ce a'a a'a, ni na samu damuwa, amma da na yi biyayya, me ya faru? Sai na samu abin nan. Akwai ɗaya daga cikin almajiranmu ya je Jordan karatu, yana kaiwa daga airport no aka bugo shi. Ina office ya bullo, na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Wallahi sun koro mu." Na ce, "Musa, la'allahu khair, la'allahu khair." Maganar da na faɗi masa kenan. Wannan shekara da za a ɗauke shi Saudiya kawai, shi aka ɗauke shi jami'a guda biyu. An ɗauke shi Jami'atul Malik Khalid, aka kuma ɗauke shi kuma Jami'atul Islamiyya. Shi yasa wani abin, in ji malam Bahaushe ce wai hani baiwa ne. Kaka duba cewa ka rasa.
Duba wanda ya ba ya zamanto dalilin rasa wannan abin, insha Allah zai zamanto maka alkhairi da yawa. Shi yasa waɗanda suka rashi 'ya'yansu, wallahi la'allahu khair, alkhairi ne. To Allah muke roko ya ba su haƙuri, ya natsar da zuciya, ya kuma ba da ladan hankuri, kuma Allah ya sa ya zamanto alkhairi ne. Sannan wannan anguwa gaba ɗaya da jagorancin malumma, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya natsar da zuciyarku, Allah ya sa wannan rashi da aka yi da gobara ya zamanto alkhairi ne ga wannan unguwa baki ɗaya. Ga Malam Hamo, ga Malam Dr. Bashir Yunus, ga Sheikh Abubakar Adam, ga sauran malumma ne. Allah ba ku haƙuri, Allah ba ku haƙuri, kuma Allah ya hada hankulanku, Allah kore shi ɗin tsakaninku, saboda kun ban sha'awa ƙwarai. Muna kallo a abin nan, kun ban sha'awa yanda kuka haɗa kai kwanku da kwarkwatanku da ku da almajiranku. Allah saka muku da alkhairi, Allah ɗaure ku, Allah kore shi ɗin tsakaninku. Hada wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Tawfik Doktor, Allahu akbar. Allah ya ji kan malam,